هانتان أفاح الله عطرهما بصدر أحمد في جد وفي لعب. يا آل بيت رسول الله إنكم في قلب كل تقي حب محتسب.
أحب فاطمة الزهراء فافتخرت خير النساء.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi farin jakada, tsira da aminci itabbata a gare shi, manzansa ne, salati da aminci itabbata a gare shi, da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, halin mataye a wa'annan lokuta, a wa'annan wato ainihin a cikin wannan zamani, a cikin mujtama, society, wato ainihin na musulmi, abu ne wanda yake abun tsoro, ballantana kuma society, al'umma, mujtama na waɗanda ba musulmi ba. Halin mataye a yau idan ka kalle shi za ka tarar abu ne wanda yake abun tsoro, saboda lalacewar tarbiyya da afkawa cikin ashararanci. Mu sani cewa Yahudu da Nasara sun sani, sun fahimta, sun tabbatar da cewa su fa matayen al'umma kamar zuciyar al'ummar ne. Ita kuwa idan zuciya ta lalace, to jiki baki ɗayansa ya lalace. Wato ainihin sai suka dumfari matan al'umma ɗin don su lalata su. Mata sun samu wannan darajar ne kasancewarsu kamar su ne zuciyar al'umma, saboda su ne maɓuɓɓuga ta farko, mashaya ta farko ta tarbiyya a wajen ‘'ya'yaye. Duk ɗan da ya taso, tarbiyyar uwarsa ike fara koyo. Shi isa iyaye mataye suka zame wa al'umma kamar zuciyar al'ummar ce. Annabi ya ce, iza saluhat salahal jasadu kulluhu. Ita zuciya idan ta gyaru, to jiki baki ɗayansa yana gyaruwa. To kamar haka ne in mataye suka gyaru, suka yi tarbiyya, suka tsaye akan koyarwar Allah, suka tsaye akan tarbiyyar manzon Allah, za su dinga rainan ‘'ya'ya wanda za su rayu akan koyarwar Ƙur'ani, akan tarbiyyar manzon Allah. Ba za ka wayi gari ba sai ka tarar al'umma ta gyaru. Amma idan al'umma ta suka lalace, sai ya zama wato ainihin suna tarbiyyantar ‘'ya'ya ne lalatattu, wato ainihin sai ka tarar al'umma ta lalace, saboda su ne maɓuɓɓugar tarbiyya, mashaya ta tarbiyya ga wato ainihin ‘'ya'yaye na farko. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu sani cewa mataye sun samu wannan matsayi saboda mazaje da yawa sukan karkata zuwa ga ra'ayin mataye, ba don komai ba saboda tasirin mata a kansu ɗin. Idan ka kalla, mataye suka lalace, to lallai za su lalata 'ya'yan al'umma, sannan za su lalata mazajen al'umma, shikenan al'umma ta lalace. Shi isa za ka tarar duk tarbiyyar 'ya, idan ka auro ta a gidan da ba na tarbiyya ba, iyayenta suna da matsala, idan wani abu ya haɗa ku ya shiga tsakaninku, za ka gane kuranka na auren 'ya'yar wato ainihin mutanen da suke da ƙarancin tarbiyya ko kuma ƙarancin fahimtar addini, saboda wato ainihin tasiri da mataye suke da shi akan wato ainihin mazaje. Wannan tasirin da mata suke da shi akan yara ƙanana da suke wa tarbiyya, da kuma mata mazaje da suke wato ainihin karkata zuwa gare su, wato ainihin yana taka muhimmiyar rawa, ko kuma wato ainihin shine ya ba su matsayi na cewa in suka lalace, to fa al'umma ta lalace, dan sukan iya sarrafa mazaje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma ra'aitu min naqisati aqlin wala dinin, ice ban taɓa ganin wata halitta wadda Da tauyayyen hankali, ba ta da cikakken hankali ba, kuma take da tauyayyen addini, ba ta da cikakken addini, amma kuma aglaba lizi lubbin, wadda tafi ƙarfin rinjayar mutumin da yake da hankali da zarangwana, min kunna, kaman ku ya ku mataye, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice ban taɓa ganin halittar da ba ta da cikakken hankali ba, kuma ba ta da cikakken addini, amma yanzu za ta yi tasiri ta yaudari mutumin da ikai matuƙa wajen hankali da zurfin tunani, ta yi gaba da tunaninsa, min kunna, fiye da ku ban taɓa gani ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna yanda mataye suke da tasiri akan al'umma. Wannan tasirin da mataye suke da shi ne da Yahudawa da Nasara sai suka yi amfani da mataye ɗin, suka zame musu su ne wani wato ainihin makaminsu da suke rushe addinin Musulunci da shi. Wani makaminsu ne wanda suke ƙoƙarin amfani da shi su ga bayan musulmi da Musulunci, saboda su Yahudawa da Nasara ɗin sun tabbatar da cewa halakar su fa ta fara ne daga cikin matayensu. Lokacin da matayen Yahudawa suka lalace, to lokacin su ma Yahudawa suka lalace, suka kwashe kayansu daga gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsine musu, suka bi duniya, suka tambaɗe. Da suka tabbatar da wannan, sai suke so su yi amfani da irin wannan akan al'ummar Musulunci, su ma su rushe musulmi, su rushe tarbiyyar Musulunci. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari, yake cewa inna duniya khadira. Annabi ya ce duniya fa koriya ce, bi ma'ana aba ce mai daɗi, idan ka kalle ta a ido zaka ga tana burge ka. Shi isa in ka ga an gina duniya, aka gyara ta, aka yi wasu manyan gidaje, ga wasu tituna an zuba tile, in aka hasko ma developed country sai ka gansu kyawawa, garin yana burge ka, yayi kyau. Annabi ya ce to haka duniya take, duk wani abu na jin daɗin duniya zaka tarar da shi wato ainihin khadiratun hulwa, abu ne mai kyau a ido kuma mai daɗi a baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna Allaha sayukhlifukum fiha, kuma da sannu Allah zai ba ku duniya ɗin, liyanzura kaifa ta'malun, saboda ya zuba muku ido ya gaya za ku aikata. Allah zai ba ku dama a duniya, ya ba ku wato ainihin dukiya, ya ba ku ƴaƴaye, ya ba ku mataye, ya ba ku lafiya, ya ba ku abinci, ya ba ku kaza, liyanzura kaifa ta'malun, saboda ya ga me za ku aikata, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqud duniya, ku kiyayi duniya, wattaqun nisaa. Annabi ya ce ku kiyayi mata. Menene kiyayar mata da za ku yi? Lallai ku tsaya akan su, ku yi musu tarbiyya. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, mazaje su ne suke tsaye wajen kula da tarbiyyar mata. Wattaqun nisaa, ku kiyayi mataye, ku kiyayi dakata mataye su kawar da kai da ku daga kan hanyar Allah. Wattaqun nisaa, ku kiyayi mataye, ku kiyayi mataye kar su kawar da ku daga hanyar Allah, inji manzon Allah. Ice fa inna awwala fitnati bani Isra'ila, annabi ya ce tabbas fitinar farko ta Banu Isra'ila, abun farko da ya jawo halakar Banu Isra'ila, annabi ya ce kanatin nisa, mataye ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan idan mu ma ba ma so mu halaka, lallai mu kiyaye mata, mu tsaye akan matayenmu, mu yi musu tarbiyya, mu yi riko da hannunsu, kar mu bar su su halaka, don ko in sun halaka mu ma za mu halaka. Shine abin da wannan hadisi ike wato ainihin karantar da mu. Wannan hadisi yana nuna mana cewa tabbas wajibi ne akan al'ummar musulmi su ji tsoron su kiyaye mataye ta hanyar riƙo da hannunsu daga saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuwa ba zai yiwu ba sai ta hanyar yi musu nasiha da jan hankalinsu da koyar da su addinin Allah. Dan ku Allah yana cewa ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Malamai masu tafsiri suka ce abin da ake nufi allimuhum wa addibuhum, ku karantar da su addini, ku ladabtar da su idan suka kaucewa hanyar.
Hanyar Allah. Haka Imamu Ibn Kathir ya ce, haka sahabban Annabi suka fassara ayar. To tsayuwa akan mataye, lallai ta wannan hanya ne za mu tsaye a kansu, mu ringa yi musu nasiha, mu karantar da su. Dan ku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna dinan nasiha. Annabi ya ce ba fa wani abu ne addini ba baki ɗayansa face nasiha, al'amru bil ma'ruf. Ya ƙara cewa inna dinan nasiha, inna dinan nasiha. Ya maimaita har sau uku. Sai sahabbai suka ce liman ya Rasulallah, nasiha kuma gawa wa za a yi wa nasihar ya manzan Allah? Kala, sai Annabi ya ce lillahi, ga Allah, ka yi nasiha ga Allah, ka yi wa Allah da'a, wa likitabihi, da littafin Allah, nasiha wa littafin Allah, ka yi imani da shi, ka dinga aiki da shi. Abinda yanzu ba ma yi, ƙarya muke yi. Mun mai da Ƙur'ani kamar magana jari, kawai ana karanta shi ne a ji labaran Samudawa da Adawa, a jiyan da Allah ya halakar da Ashabul Ukhdud, a ja kaza kaza. Amma in aka gama aka naɗe shi, idan ka bi mutum tiryan tiryan a rayuwarsa babu Ƙur'anin. A cikin kasuwanninmu babu Ƙur'ani, a cikin zamantakewar aurenmu babu Ƙur'ani, a cikin maƙotakanmu babu Ƙur'ani, a cikin kaza kaza babu Ƙur'ani. Mun bai da Ƙur'ani kawai littafi ne na a karanta shi, a lulluɓe shi, a ajiye shi. To baka yi aiki da Ƙur'ani yanda Allah yake so ba. Abinda Allah yake nema a gurinka, ka karanta Ƙur'ani tilawatan a matsayin ibada, ka yi aiki da Ƙur'ani a matsayin shari'a, ya zama Ƙur'ani ne yake yi maka jagoranci, Ƙur'ani ne zai ce ka yi ka yi, ya ce ka bari ka bari. To lokacin ne kai nasiha wa Ƙur'ani. Annabi ya ce wali nabiyihi, da kuma annabinsa sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana da kuma annabin Allah. Nasiha wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine imani da shi a matsayin manzo, gazgata shi a cikin zance, yi masa da'a a cikin umarni da hani. Shi ma ba ma yi. Mutum zai ce ma shi musulmi ne. In ka ce fa kai musulmi ne, kana nufin ka miƙa wuyanka, Allah da manzansa sun ɗaura wa wuyanka igiya, shirye kake su ja ka duk inda suke so su kai ka. Amma sai mutum ya zo ga son zuciyarsa, ka ja hadisin manzan Allah cikin Bukhari da Muslim ka karanta masa, amma wallahi ba zai yi aiki ba, ko gyauzau a jikinsa babu ruwansa, baya wa manzan Allah da'a, baya tuntuɓar Annabi idan zai yi, baya tuntuɓar Annabi idan zai ƙi. Me Annabi yake so ya aikata, me Annabi baya so ya kame, baya yin haka. Kuma wai cewa ike yi shi musulmi ne. Baka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nasiha ba. Annabi ya ce wali a'immatihi wali a'immatil muslimina, haka kuma nasiha ga jagororin musulmi. Me nasiha ga jagororin musulmi, shugabannin musulmi? Shine idan suka yi umarni ka yi musu da'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce was-sam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashi. Ku ji ku yi da'a ko da bawa ne yake jagoranta ku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yi musu addu'a Allah ya riko da hannunsu ya kai su ga nasara cikin jagorancin al'umma da suke yi. Mu yi wato ainihin yi musu fatan alkhairi. Wannan shine nasiha ga wato ainihin shugabanni. Idan suka cuce mu, suka zalunce mu, mu yi haƙuri, mu nemi haƙƙinmu a wajen Allah, kar mu fito na fito da su. Wannan ita ce nasiha ga shugabanni. Sai Annabi ya ce wa ammatihim, da kuma sauran gama garin musulmi, su ma a ringa yi musu nasiha. Me yi musu nasiha? Shine al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. A ringa yi wa juna umarni da kyakkyawa. Da kaga ɗan uwanka zai kauce hanya, taro shi, ba shi shawara, gaya masa wata aya da ka haddace cikin Ƙur'anin Allah da take hana wannan aiki, gaya masa wani hadisin manzon Allah da ka haddace, ko baka haddace ba iya ma'anar ka haddace, yi masa nasiha, ja hankalinsa, ba shi shawara, nusar da shi yau da gobe, ka ja hankalinsa kada ya aikata wato ainihin abin da zai halakar da shi a duniyarsa da lahirarsa. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku kalli wannan hadisi, ku kalli girmansa da abin da ya tattara. Za mu fahimci cewa idan muka sa shi shi kaɗai a gaba, rayuwarmu za ta gyaru, rayuwarmu wato ainihin za ta yi kyau a duniyarmu da kuma lahirarmu. Sai dai mun fanɗarewa wannan hadisi ɗin. Hadisin yana nuna mana lallai mu dinga yi wa junanmu nasiha. Saboda irin wannan ne muke nasiha ga mataye waɗanda suke tabarruji, su yi kwalliya irin Wadda za ta motsa sha'awar mazaje su fito daga gidajensu, ko su sa wasu kaya ɗamammu a jikinsu wanda suke nuna halittarsu, ko su sa wasu kaya wanda kana ganin wuyanta, kana ganin dantsan hannunta, in ta ɗaga hannu ka iya ganin cikinta, kana ganin ƙwaurinta, tana tafiya kana ganin mazaunanta. Wannan mutabarrija ce kuma tsinanniya ce. Muna wa irin ta nasiha ta ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ki daina abin da kike yi. Muna nasiha saboda irin wannan, muke nasiha ga matayen da suke ƙara gashi da kuma waɗanda suke aikin ƙara gashi ɗin. Irin wa'annan tsinannu ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu. Saboda haka ne muke nasiha ga matayen da suke yaɗa alfasha a cikin al'umma, suke haifar da zinace-zinace, suke haifar da wato ainihin suke yaɗa hotunansu da bidiyonsu na tsiraici, ko tana rawa tana kaɗa wani abu a jikinta, tana yaɗa shi cikin mutane, tana zubo shi ta cikin wato ainihin social media, ta irin kafafe irin su TikTok, irin su Facebook, tana zuba su hotunanta na banza, hotuna na batsa, tana zubo su cikin al'umma. Ki ji tsoron Allah, ki kiyayi kanki, ki daina abin da Allah zai tsine miki. Saboda haka ne muke nasiha, muke kiran mataye waɗanda suke kira zuwa ga wato ainihin annasawiya, feminism, 50-50, daidaiton mace da namiji, wai a daidaita mace da namiji su zama iri ɗaya. Muke musu nasiha su kiyayi kansu, su daina fito na fito da shari'ar Allah. Wannan ilhadi ne, ƙaryata Allah ne, ƙaryata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Irin wa'annan mata, kamar irin matan da suke gabatar da shirin Mata a Yau a wato ainihin tashar Arewa 24, ku ji tsoron Allah, ku kiyayi kawunanku, ku kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah idan ya danƙi mutum, wallahi Allah baka isa ka ƙwace daga gurin Allah ba. La malja'a wa la manja minka illa ilaik, inna rabbaka labil mirsad, inna yawmal fasli kana miqata, fa idha hum bis sahira. Haka Allah ike gurare daban-daban ike wato ainihin tsoratar da mutane cewa sai fa kun zo gare shi, kuma ranar lahira fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Bayan da za a yi kirayi kina rashin mutunci, kina fito na fito da Allah, kina fito na fito da koyarwar manzon Allah, ki zaci in kin je gaban Allah subhanahu wata'ala zai miki rahama. Allah ya faɗa cikin Qur'ani, illa man atallaha biqalbin salim, wanda kadai ije wa Allah da kubutacciyar zuciya daga shirka, daga fito na fito da Allah da manzon Allah, shine zai gamu da wato ainihin rahamar Allah. Muna kiran su irin waɗannan mataye zuwa ga tuba zuwa ga Allah. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba baki ɗayan ku ya ku mu'minai, ku koma ga Allah, wannan ne zai sa ku kuɓuta a gare shi ranar alkiyama. A wani waje Allah ice qul ya ibadiyal ladhina asrafu fi ala anfusihim, ka gaya musu ya Muhammadu, ya ku bayin Allah waɗanda kuka ƙetare iyaka dangane da ayyukanku. Allah ice ku yi, kuka ƙi, ya ce ku bari, kuka ƙi ku bari. Ya ku waɗannan bayin Allah, Allah ice la taqnatu min rahmatillah, kada ku fidda rai daga rahamar Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi baki ɗayansa, ku dawo ku tuba zuwa gare shi. Innahu huwal ghafurur rahim, shi ɗin mai kankare zunuban bayi ne kuma mai jin kan bayi ne. A wani waje Allah ice wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah madaukakin sarki ice da wanda idan suka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, in aka ja hankalinsu ko suka faɗaka sai su farku, sai kaga sun dawo ga Allah suna roƙon gafara a gurin Allah. Ku dawo ku roƙi gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Dan me ba za mu tuba mu koma ga Allah ba bayan da kuɓuta da tsira da kwanciyar hankalin duniya da lahira, da wato ainihin kuɓuta daga wutar jahannam da nutsuwa a duniya da lahira, ana samun sa ne Cikin tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ke ‘yar uwa musulma, ki sani cewa lallai ya wajaba akan ki ki tuba, ki tuba, ki tuba, ki koma zuwa ga Allah. Dan ku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran ki zuwa ga tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ki tuba. Allah maɗaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ilallahi wastaghfiruh, ku tuba ku koma zuwa ga Allah, ku nemi gafararsa. Annabi ya ce: fa inni atubu ilallahi, ni ɗin nan ina tuba zuwa ga Allah, wa astaghfiruhu, kuma wa astaghfiruhu, kuma ina neman gafararsa, fi kulli yawmin mi'ati marra, a kowane yini sau 100. In dai manzon Allah zai tuba ya nemi gafarar Allah a kowane yini sau 100, da ni da ke mu muka fi cancanta mu tuba. Allah ya ce: wa laysatit tawbatu lil ladhina ya'maluna sayyi'ati. Tuba fa Allah baya karɓan tuban waɗanda suke sabansa, hatta iza hadara ahaduhumul mautu, har sai yayi ta saban, yayi ta saban, har sai mutuwa ta zo masa, qala inni tubtu al'ana, sai ya ce to yanzu na tuba. Allah ba zai karɓi tuban irin wannan mutumi ba. Walal ladhina yamutuna wa hum kuffar, Allah ya ce haka baya karɓan tuban waɗanda suka mutu suna kafirai. Allah ya ce ulaika a'tadna lahum azaban alima. Irin waɗanda suka mutu suka taddamu ba su tuba ba, ko mutuwa ta riske su ba su tuba ba, Allah ya ce mun yi musu tanadin azaba mai raɗaɗi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai wannan yana nuna mu yi gaggawa mu tuba, ki gaggawa ki tuba ya ke baiwar Allah, mu yi gaggawa mu tuba zuwa ga Allah. Allah ya ce fafirru ila Allah, ku koma, ku tattara, ku koma zuwa ga Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin, ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lakum a gare ku, nadhirun mai gargaɗi ne dangane da wanda suka saba wa Allah, mubinun kuma mai bayani ne dangane da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka fafirru ila Allah, ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani cewa Imamun Nawawi yana faɗa a cikin littafin Riyadus Salihin, yake cewa malamai suna cewa at-taubatu wajibatun min kulli dhanbin, tuba fa wajibi ne daga kowane zunubi. Duk zunubi da ka san kana aikatawa, to wajibi ne akan ka ka tuba. Haka malamai suka ce, ice fa in kanatil ma'siyatu bainal abdi wa bainallahi, idan saban da ka zaka tuba a cikin sa tsakaninka ne da Allah subhanahu wa ta'ala, la tata'allaqu bi haqqi adami, babu haƙƙin ɗan adam a ciki, to falaha salasatu shurut, yana da sharaɗai guda uku. Ba kawai za ka yi rashin mutuncinka ba ne kawai ka ce to na tuba, a'a, akwai sharaɗai guda uku. In ji Imamun Nawawi, ya ce ahaduha, ɗaya daga cikin na farko a cikin sharaɗan, ayyuqali'a anil ma'asiya, nan take ka daina wannan saɓan Allah. Ya ku matan TikTok, ya ku matan da kuke yaɗa fasadi da ɓarna ta hanyar yin bidiyon banza da hotunan banza ku sake su a social media, kina jin saƙon Allah na ki tuba, abu na farko da ake nema a wajen ki, ki daina ɗif a ga kin daina, ki daina wannan saɓon Allah. Sharaɗi na biyu, Imamun Nawawi ya ce ayyandama ala fi'liha, sannan ki yi nadama dangane da abin da aka aikata a baya. Ya ce abu na uku, ayyazima Allah ya'uda ilaiha abadan, sannan ya ƙudirce, ya zage dantse, ya ɗaura niyyar ba zai ƙara aikata wannan laifi ba har abada. Wannan sharaɗi guda uku kenan, matuƙar babu guda ɗaya, tuba bai yi ba, tuba ya karye. Ya ce idan kuma akwai haƙƙin ɗan adam a ciki, to wannan guda ukun ka kuma ƙaro da na huɗu. Menene na huɗun? Ka mayar wa da wannan ɗan adam ɗin haƙƙinsa da ka zalunce shi. Wannan zai nuna ma girman haɗarin da ɓarayin shugabanni suke ciki. Kuɗin da kuka satar wa al'umma fa, in kuna so ku tuba, sai kun kwaso kuɗin nan kun dawo da su. To suna ina? Ya cinye, ya kashe wa matarsa, ya kashe wa 'ya'yansa, ya ba wa karuwa kaza kaza, ya sayo waccan karuwa mota, ya yi kaza, ya ba da rashawa, an An zaɓe shi, ranar zaɓe ya ƙarar da kuɗin, bai da su. A ina zai tuba? Na tabbatar kuma baƙar wahalar da ɗan Najeriya ike ciki, bayan da za a yi wani shugaba kawai ya zo ice wai ku yafan kuɗin da na sata, wai su ce mun yafe. Ni dai gani nake ba zan iya ba, ban san ba ko ku. To wannan yake nuna haɗarin da irin waɗannan mutane suke ciki. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani wajibi ne mu tuba baki ɗayan mu zuwa ga wato ainihin Allah. Daga cikin alaman tuba na gaskiya, tuban da da gaske aka yi shi, wanda Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha, taubatan nasuha, tuba na gaskiya, daga cikin alamarsa shine ka nisanci inda kake aikata wannan saɓan Allah ɗin. Mutum ne ya tuba daga shan giya, to daga cikin alamun tubansa na gaskiya shine a ga ya daina zuwa inda ake shan giya, ya daina abuta da abokai 'yan giya. Amma matuƙar ya ce ya tuba, ana ganinsa a gun shan giya, ana ganinsa da abokai 'yan giya, to ƙarya ike. Shi ma in ya zaci da gaske yake, ku gaya masa ƙarya ike, za a wayi gari zai koma ya ci gaba da shan giya. Allah isa ana ganewa. Abin da ike nuna mana wannan hadisi, ruwayar Imamul Bukhari da Muslim, na wannan mutumi da ya kashe mutane 99, ya yi nufin ya tuba, sai ya tafi yake neman malamai, yana neman fatawa. Sai ya wayi gari a gurin wani bawan Allah mai yawan ibada, sai dai kuma jahili ne. Ya ce mar, kaji kaji abin da na aikata. Ya ce ina, ai baka isa ka tuba baka, ai ka jira kawai ka shiga wuta. Ice to tunda ni dan wuta ne, me amfanin in daina aikin, in ci gaba da kisan man, bari in kammala ka na 100. Kawai ya tura shi lahira, ya haɗa 100 kenan cif cif. I ƙara yunƙurowa zai tuba, sai ya ƙara tafiya neman fatawa, sai Allah ya haɗa shi da malami. Sai ya tambaye shi, sai ya ce waye isa ya shiga tsakanin tuban bawa da Allah? Ai ko me ka aikata, ai za ka iya tuba. To ya zan yi in tuba? Sai ya gaya mar cikin sharaɗin da zai tuba. Ice ka bar garinku, ka tafi gari kaza da kaza da kaza, saboda a wannan gari akwai wasu bayin Allah masu bautar Allah, masu ɗa'a wa Allah, masu yi wa Allah ɗa'a, ka je cikinsu ka ringa bautawa Allah. Cikin garinku kuma mutanen banza ne, ka bar cikinsu. Wannan yana nuna ma alamar taubatan nasuha shine ka bar gurin da ake saɓa wa Allah, ka rabu da wato ainihin mutanen da suke saɓan Allah. Ya ku ƴan uwa masu girma, wannan ne yake sa kokonto a cikin zuciya dangane da abin da yake fitowa cewa bayan dira da malamai suka yi akan wa'annan mata da suke rushe musulunci a bulo-bulo, sun ce sun tuba. An ce sun je gaban kwamandan Hizba, sun ce sun tuba. Amma abin da ya bani mamaki a labarin da kwamandan Hizban ya bayar gaba ɗaya yanda suka yi da shi, da wani ma da yake shi ma ya je sun gamu da shi, ban ji inda ya musu nasiha su daina ƙara gashi, su daina tabarruji, su je su yi aure su zauna a gidajensu wa ƙarna fi buyutikunna ba. Ban ji inda ya gaya musu ku daina wannan shiri, ku daina aiki da wannan maɓarnaciyar tasha ba. Babu inda ya gaya musu haka. Balma ɗaya daga cikin wa'anda suke ba da labarin ya zauna da su, wai cewa suka yi yanzu kam sun yi alkawari cewa duk abin da za su yi za su fara tuntuɓar malamai, su tambayi malamai. Bi ma'ana kenan za su ci gaba da shirin. To in dai sun ci gaba da shirin, ina tabbatar mana da cewa alama ce ta ba su tuba ba, kuma in dai sun ci gaba za a ga abin da zai je ya zo, saboda sun saɓa wa ƙa'idar tuba, sai ka bar inda ake saɓan Allah. Gurin da kuke zama ku yi wannan shirin, tasha ce wadda ƙafa da ƙafa tun daga America aka ɗauko ta aka zo da manufa, ake narka mata kuɗi da manufa, aka ƙirƙiri wannan shirin da manufa. Ku kun yi tsararo, Ku canja wa Amerika manufa. Yaushe ne Amerika ta taɓa tashi daga manufarta? A gaya mana yaushe ne. Yaushe ne nan Amerika suka zo a ringa koyar da sex education a makarantunmu na primary na kaza kaza? Muka yi fito na fito da shi, ba mu yadda a koya wa 'ya'yanmu jima'i ba, saboda wannan zai yaɗa zina a cikin al'umma. Suka janye. Duk mai hankali ya san ba su haƙura ba, bal ma kai sai ka ce da mun sani ma mun basu suna yi a makarantu ɗin, saboda ya koma yanzu a tashoshin gidajen rediyo da kake da su 10 ba wadda ba a koyar da sex education a ciki, sai dai in baka gane ba. Wani ma malami ne an yaudare shi bai gane ba, an ce wai ya zauna ya ringa amsa fatawoyin mata, amma in ka kalli tambayoyin da ake mar da abin da yake amsa, sex education ne, maganar jima'i ake yi ƙarara a cikin gidajen rediyo da sunan tambayoyi. Wani kuma a ce likita ne, wai ya zauna mata suna mar tambayoyi na batsa a gidan rediyo. Sai ka ji abin mamaki. Kuma yawancin irin wannan shirye-shiryen ba a haɗa namiji da namiji su program ɗin, namiji likita, mace kuma 'yar jarida, da ita ake yin abu. Luwaɗi, tallan auren jinsi, mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. Tun yaushe Amerika take gwagwarmaya? Afirka gaba ɗaya, Musulmi da Kiristoci da 'yan addinin gargajiya duk suka ce ba sa so. Yaushe Amerika ta taɓa ajiye makamanta? Har yanzu abin da take yi kenan, ta baku da ƙaryar tallafi, ko ta ce za ta sa muku takunkumi, ta tsorata ku, ta yi kaza, sai ta yi wallahi. Shine kuke tunanin wai saboda za a tambayi malamai kafin a faɗi magana? Kuma wa'anne irin malamai za a tambaya? Wani malamin shi kansa in yi wata ɓamɓaramar ma ba sai kaga gara wa'annan matan ba. Wa'anda suke ganin fa malamai ai suna gayyato malaman ashirin tare da wa'anda suke ganin malaman suke zama su yi wannan ɓamɓarmar da suke zama su. To in za su tambayi malamai, su ɗin dai za su je su tambaya. Wai su waye malamai ne a wajensu wanda yake da certificate na digiri a Islamic studies? Billahi azimu, a manhajar Islamic studies ta Najeriya, a yanda ake karantar da Islamic studies a Najeriya a makarantun bokon mu, sai kayi digiri, wallahi ko alwala mai kyau baka iya ba, saboda dama da manufa akai. Shi kansa Islamic studies ɗin, in ka kalli syllabus ɗin mu, manhajar karatun Islamic studies na Najeriya, wanda ya yi daidai da san ran America ne. Duk abin da ya saba, ka je ka bincika ka ji ana zama ana karantar da jihadi da gaske, a ce ga wani manhaja na karatu, jihadin manzon Allah ne, ana karantar da shi da gaske ba da wasa ana markwaskwarima ba. A ina ne ake yi? A ina ne ake yi? To wai irin waɗannan su ne za su ce muku sun tuba, za su ci gaba da aiki da tashar, kuma za su ci gaba da yin wannan shirin? Kar su yaudare ku. Tuban da suke nufi kawai za su daina sawo muku abin gatsal, za su koma yaƙi ta ƙarƙashin ƙasa, za su rarake ƙasanku ba ku farga ba, kawai sai dai ku rufta. Allah muke roƙo ya mana maganin waɗanda suke wa addinin Allah makirci. Allah, duk wanda yake da so a haɗa kai da shi a cuci addinin Allah, Allah kai mana maganinsa. Allah, mai zaluntan mu a jikinmu da mai zaluntan mu cikin shugabanci da masu zaluntan mu ta ko ta ina, Allah, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. Allah, idan ba za su shiryu ba, Allah ka danƙe su. Allah ka danƙe su, ka nuna mana ikonka a kansu. Ya Rabbal alamin, ya Azizu, ya Azizu, ya Almuntaqim, ya Almuntaqimul Qahhar, Allah ka yi mana maganin su. Allah, kar ka bar su su cutar da al'ummar musulmi. Allah, kar ka bar su su ɗaga mutane daga kan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu damuna mai amfani. Allah ka albarkaci rayuwar mu, ka albarkaci abin da za a noma. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu da unguwannin mu da garuruwan mu, ya Allah. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah, mun keto wani yanayi da mutane suke cikin kunci, Allah ka sassauta mana. Allah, Allah da kanka ka ce wa ya'fu an kafir, kana yafewa da yawa. Allah ka yafe gaba ɗaya, ka yafe mana. Allah ka yafe mana, ka yaye mana kunci da muke ciki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.